Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Kamar yadda ajiya na aiko muku da saƙon neman shawara kan wannan sabon labari da za mu fara. Alƙalma sun nuna waɗanda suke son a karanta wannan labari sun fi waɗanda ba sa son a karanta yawa, nesa ba kusa ba. Sai dai wani abu da ya bani mamaki, na yi zaton mata ne kawai za su ji tsoron a karanta wannan labari. Amma sai na ga jaruman mata marasa tsoro da ke cewa a karanta wannan labarin ba sa jin tsoro. Duk da dai na tausaya waɗanda suka ce suna kwana su kaɗai a ɗaki. Amma kuma ban ga abin tsoro a labari na fatan baki ba. Kuma labari ƙirƙirarre wanda ba gaskiya ba, wanda za mu iya kamanta shi da tatsuniya. To dai duba da wanda suke son a karanta shi sun fi yawa, ya sa muka ce bari mu fara karanta shi muga kamun ludayin labarin. Sai dai wani abu da nake son ku fahimta kafin mu fara labarin. Marubuciyar ta rubuta labarin cikin salon kwan gaba kwan baya, inda tana ba da labarin halin da muke ciki yanzu, sannan daga baya kuma sai ta koma abin da ya faru a baya. Wanda a wasu labarai da muka karanta a baya na wayar da ku kan wannan salo na flashback, na komawa baya a cikin labari kana kuma a dawo halin da ake ciki a yanzu. Kafin daga ƙarshe a haɗe zaren labarin a cigaba da tafiya da shi a miƙe. To sai kun yi haƙuri da salon a cikin wannan labarin ma na kwan gaba kwan baya kafin kuma abin ya miƙa. Kamar in baku misali a cikin wannan kashin, inda duk kuka ji Gimbiya Sa'adiya ta zo a fatalwa, to shine labarin halin da ake ciki a yanzu. Labarin kuma tsakanin sarki da matarsa a fada da 'ya'yansa, shi kuma labari ne da ya faru a baya da ake tuno da labarin. Da fatan ba za ku samu rikicewa da salon ba, kasancewa ya zama muku jiki, kun saba da irin shi a baya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gimbiya Sa'adiya, wanda Amra A. Mashi ta rubuta, wacce aka fi sani da Princess Amra. Ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Katuwar kwalba ce a gaban shi wacce a tsayi za ta kai tsayinsa. Idan ana magana kauri kuwa, sai dai a kwatanta ta da mutumin da ya biyu ko ukun kibarsa. Bai sauke kansa daga kallon da yake kwalbar ba, haka zalika ko ƙoƙarin motsi ƙwaya idanunsa ba su yi ba. Kamar wanda ke tunanin faruwar wani abu, kamar kuma wanda ke son aikata wani abu, haka mutumin ya kasance. Kafin a hankali ya ɗora tafin hannun shi na hagu a jikin kwalbar yana shafa ta. Cikin ƙanƙanin lokaci launin idon shi ya canza, ya rikide zuwa kalar ja. Ƙwayar idon ko ta riƙa komawa kalar bula. Bayan ya sauke hannun nashi daga jikin kwalbar ya rintse idanuwansa. A hankali kwalbar ta rinka tsagewa ta ko'ina daga jikinta, wani irin hayaƙi na fitowa. Tush! Wata irin razananniyar ƙara wurin ya ɗauka. A lokaci guda kuma sai babu ƙarar. Baki ɗaya hayaƙin yana dunƙulewa wuri guda har ya kammala haɗuwa ya koma halitta guda, wacce za a iya kiranta baƙar halitta, domin kuwa babu wanda zai iya cewa ga irin halittar. Ba dai mutum ba, ba kuma dabba ba. Ta iya yiwuwa aljana ce, za ta iya yiwuwa kuma fatalwa ce. Wanda ya san su ya taɓa ganin su ne kawai zai ba da wannan shaidar. Buɗe idanuwansa ya ɗora akan baƙar halittar, ya zare yalwatattun idanuwansa. Gashin gemunsa da ya kasance fari fat sai motsi yake saboda iskar da ke kaɗawa a wurin. Cikin tsokewar fuska da rashin son magana ya ce, "Yau kimanin shekarunki 15 kenan a cikin kwalban nan. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan fiddo ki daga cikin ta ba. A zato na kin shiga ciki kenan har abada, a tunanina ke da shakar iskar duniya kun yi hannun riga. Sai dai an samu akasin haka. Duk wani tsammani nawa ya tashi a iska, kursiya ta lalata shi. Ya zama dole ki ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Dole kursiya ta gane kuranta. Dole ta san cewa ba a ja da ni boka fartsi a zauna lafiya." Ya ƙara tsuke fuskarsa, sannan ya haska mata wani haske a daidai fuskarta. Ki tafi ya ke Sa'adiya, ki je ku ci gaba da gumurzu, ki kwato wa kanki fansa. Sannan ni ma ki kwatar mana cin amana ta da ta yi. Cikin kyakkyawan murmushinta mai ƙayatarwa ta zauna kusa da 'yar uwarta. Da girmamawa ta miƙa mata hannunta na dama domin su yi musabiha. Sai dai abin takeici 'yar uwarta ta bata bata nata hannun ba, sai ma noke kanta da ta yi tamkar babu halittar mutum a kusa da ita. Ko kaɗan bata nuna damuwarta ba, kamar yadda murmushi bai kau daga fuskarta ba. Ya Hafsa, kin san me? Ko kaɗan ɗaure fuska baya mai kyau, musamman ma idan kina tare da ni. Dan Allah ki dinga daurewa kina sakin fuskar ki, kin fi yin kyau. Ni ma kuma kin fi saka ni jin shauƙin ƙaunarki. Gida kanta ta yi wacce aka kira da suna Hafsa ɗin, ta cigaba da latsar wayarta. Abin mamaki, abin takeici, ko kaɗan bata nuna ɓacin ranta ba. To ita ɗin wace irin mutum ce wacce ranta baya ɓaci? Ina zuciyarta take? Miƙewa ta tsaye tana murmushi. Kin ga ko yaya Hafsa, na manta in faɗa miki cewa mai martaba yana son ganin ki. Ya ce ki je masa da wayannan takardun. Sai Hassan Hafsa ta ajiye latsar wayar da take ta dubi yarinyar. Dama ashe akwai sako mai muhimmanci da aka aiko ki da shi wurina, amma da rashin sanin ciwon kai kika dage faɗin abin da ba a tambaye ki ba. Ki canza hali Sa'adiya. Kawai ta fice daga ɗakin. Kamar an ce ta fita daga ɗakin, Sa'adiya ta faɗa kan gada da fasa wani irin kuka mai cike da ban tausayi. Gida kanta ta yi tana jin yadda damuwa ke tsananta a cikin zuciyarta. Ta rasa wani irin bakin jini take da shi ita kam. Kaf a tarihin rayuwarta tun daga sanda ta girma ta yi wayo, babu mai ƙaunarta sai mahaifinta. Kowa ya tsane ta, dukkan wanda take tare da shi baya son ta. Cikin takun ƙasaita take tafiya yayin da dukkan gaban jikinta suke motsawa har zuwa lokacin da ta isa bakin ƙofar ɗaki mai martaba. Sanin kanta ne dukkanin wanda zai shiga faɗin Sarki Sani wajibi ne gare shi ya cire takalminsa. Haka kuma dole sai mutum ya janyo murfi ya rufe fuskarsa tun daga kan mace har namiji. Wannan tsari ne tun iyaye da kakanni. Girman sarautar ne ya jawo haka da kuma ɗaukaka darajar sarakan nahiyar. A duk sanda Hafsa za ta shiga ɓangaren sarki, jazamin ne sai ta yi faɗa da masu kula da ƙofar sashen saboda taurin kai da girman kanta. A yanzu ma abin da ya faru kenan. Ta yi ƙoƙarin wucewa amma takubban da suka gitta su biyu ne ya zama garkuwa a gare ta ta gagara shiga cikin ɗakin. Cike da masifa take kallon su yayin da idanuwan da suka kaɗa suka yi jajir. Tana jin ƙiyayya suna daɗa tsananta a cikin zuciyarta. Ranki ya daɗe, ki mana gafara, amma ki daure ki cire takalmin ki ko da baki samu damar rufe fuskar taki ba.
Kallon banza ta watsa wanda ya mata maganar. Bata gama tunanin amsar da za ta bashi ba ta jiyo muryar ɗayan ya ce, "Ya kamata a ce kin saba da hakan. A ce kusan duk sanda zaki zo sai mai rigima da ke akan abu guda." Tun bai rufe bakinsa bai ji saƙon matsiyacin mari a kuncinsa, sannan ta haumar 'yan yatsunta cikin ba da umarni tana faɗin, "Ni kake cewa wai ina rigima da kai? Ka yi kuskure, ka tafka babban kuskuren da har duniya ta naɗe ba za ka taɓa daina da na sanin aikata shi ba. Idan har a baya kun tausasa kalamanku yayin da kuke min magana na muku tsiwa, to ban ga abin da zai sa a lokacin da kuka faɗa min munanan kalamai na ƙyale ku ba. A yau ɗin nan za ku bar aiki a nan, za ku koma cikin bayi ku cigaba da bauta kamar ba a taɓa yanta ku ba. Kuma ku bani wuri na wuce tun kafin na canza muku salon hukunci." Jikinsu na karkarwa suka bata wuri ta wuce, zukatansu fal tsoron abin da zai je ya dawo. Sosai na dama abin da suka aikata ke zo musu, sai dai ba su da yadda za su yi a yanzu kam, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Cikin isa take takuwa ta karasa ɓangaren da mai martaba yake, da sallama ƙunshi a bakin da ta isa gaban shi. Sai dai yanayin ta kadai ya tabbatar masa akwai damuwa a tattare da ita. Hafsa ƴan matan Umma da Abba, Hafsatu na mai daɗin suna, ke da wa kuma? Ƙara turɓune fuska ta tana sassinne kanta. Dafa kan ta yi, ta yi ƙoƙari ta janye, har yanzu tana cuno bakinta. Abba, ban san me yasa ba ni baka ce mini gimbiya. Ko da yaushe sai ka riƙa cewa Halimatu gimbiya, amma ni kake kira na Hafsa Zikau. Murmushi ya saki sannan ya jawo ta jikinsa kamar ƙaramar yarinya, a hankali ya riƙa bubbuga bayanta. Ai ba za ki haɗa kanki da gimbiya Sa'adiya ba. Kin ga ita mahaifiyarta ta rasu tun tana jinjira. Sannan kuma ita ce ƙaramarki. Ku biyu rak nake da su mata, sauran duk maza ne. Yanzu wani abu ne dan na ce wa Sa'adiya gimbiya ke ban ce miki ba, duk ɗaya kuke a wurina. Ta bai bakinta ta ba tare ta bari ya gani ba. Ta taso daga kan cinyar tashi sannan ta miƙo masa takardun hannunta. Abba, ga Halimatu ta ce ka ce na kawo maka. Karɓa ya hau dubawa. Eh tabbas. Allah dai ya sa kin gama dubawar. So sakan da ta yi cikin jin kunya ta ce, "Na gama dubawa, Abba." To ina jiran ki, cikin su waye miki? Ta dan dukar da kanta cike da jin kunya ta ce, "Yarima Abu Sufyan dan sarkin Ubaisu." Dan jim sarki kafin ya ce, "To Allah ya sa dai ya amince. Yaron nan irin ƴan rikakkun boko ɗin nan ne. Yanzu haka ma yana ƙasar Italy can yake karatunsa. Sai dai ban sani ba, wataƙila zai amince tunda har mahaifinsa ya aiko da sunansa cikin masu harin aurenki." Lallosan murmushi ta saki tana jin ƙaunar Yariman da bata taɓa ganin sa ido da ido ba har cikin zuciyarta. Sun jima suna fira da mai martaba kafin ta miƙe kan kafafunta ta ɗan rantse idanuwanta. A zuciyarta tana tunanin ta hanyar da za ta wajen faɗa wa mahaifinta tana so a kori waɗannan ma'aikatan na bakin ƙofa su koma cikin bayi. Ya dai Hafsa, akwai damuwa ne? Kai ta ɗaga masa alamar i, sannan ta sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Da wake zauna to, ta jiyo murya mai martaba yana faɗa cike da kulawa. Babu musu ko ta koma ta zauna, har yanzu kanta na duki ta gagara haɗa ido da shi. Hakan bai rasa nasaba da kwarjinin da mai martaba ba. Ba za ta iya haɗa ido da shi kuma ta yi masa ƙarya ba. Dole sai ta tona asirin kanta da kanta. Ke nake sauraro, ya faɗa cikin sanyin murya. Yana so ta fito zahiri ta faɗa masa gaskiya abin da yake damunta. Abu dama wa'incan masu gadin ne duk sanda zan shigo ɓangaren ka sai su riƙa ci min fuska suna yi mini rashin kunya. Akan dole sai na cire takalmina. Wasu lokutan har tsawa suke daka min tamkar sa'ar su, ko kaɗan babu ladabi a tsakaninmu. Ba a nan ta so ta dakata ba, sai dai daga yadda take magana ta tabbatar cewa idanuwan mai martaba na kanta, duk da cewa ba kallonsa take ba. Duk sai ta samu kanta da tsarguwar kanta, ta ci gaba da sauraron abin da zai fito daga bakinsa. Wannan ce matsalar kaɗai? Kai ta ɗaga masa tana tunanin tarkonta ya kama kurciya, sai ta ɗan saki murmushi wanda bata san sanda ta sake shi ba. Tunanin kalar ita da za ta yi bayan Allah kawai take idan mai martaba ya bata dama. In dan wannan ne ki bari zan ja musu kunne, kuma na tabbata za su daina miki rashin kunya. Ke ma kuma sai ki kokarta ki daina shige musu. Ki riƙa cire takalminki a can ba zai rage ki da komai ba. Wannan shine dokar shigowa ɓangaren sarki tun iyaye da kakanni. Tamkar an taba mata mashi a zuciya haka ta ji, ta rasa wani irin hali mai martaba yake da shi. Tana mamakin shi din wani irin mutum ne da bai damu da tsananta mulkinsa ba. Cike da takeici ta miƙe tsaye baki tanzara kamar za ta kai masa duka. Idanuwanta ko sun kaɗa sun yi jajir kamar za ta yi kuka. Hafsa, ya faɗa cike da mamakin yanayin da ta shiga cikin lokaci kalila. Hafsa, wace irin magana ce zan muke sake irin wannan miƙewa kamar zaki da ke ni? Wai ke kamar wace irin yarinya ce wacce san bata san darajar iyayenta ba? Kin kawo ƙarar wasu akan suna miki rashin kunya. Ke kunya kike da ita? Karamar yarinya Gimbiya Sa'adiya ta fi ki kunya, ta fi ki sanin darajata, ta fi ki sanin darajar mutane. Duk da cewa bata kasance yarinya mai farin jini ba, amma hakan baya hana ta kyautata wa kowa. Shekarun ki nawa, shekarun Gimbiya Sa'adiya nawa? Ki nutsa Hafsa, ki san me yake yi. Shi yasa kika ga ina fifita ta akan ki saboda ta fi ki kyawawan halaye. Suna cikin haka sai ga wata kyakkyawar mace ta fito cikin takun kasaita. Sanye take da wani dakakken las kalar hanta, ta yafa wani tafkikin mayafi mai kama da alkyabba. Hango matar da Hafsa ta yi yasa ta gaggauta isa gare ta, haɗe da fasa kuka mai ƙarfi ta faɗa jikinta. Zarazaran hannuwanta ta miƙa ta riƙa tattaɓa matar, yayin da ita kuma matar ta hakikance baccinta har da gyara juyi. Sake zira hannunta ta yi ta taɓa matar, sai a lokacin ta buɗe idanuwanta. Tana tunanin kalar rashin mutuncin da za ta sauke ga kuma waye yake tada ta daga daddaɗan baccin da take yi. Mutsatsakar idanuwanta ta hauyi har suka gama buɗewa. Zabura ta yi lokacin da ta gama mummunar halitta tsaye a gabanta. Gashi barbaje akan ta wanda ya sauka har bisa gadon bayanta. Idanuwanta sun haɗe guri guda, ba a ganin ƙwayar idan sai baƙi ƙirin da suka yi. Labbanta a tsatsage tamkar an saka reza an yayyanka su. Baki ɗayan fuskar ramummuka ne, wani wuri ya lotsa wani wuri kuma ya yi tudu. Karkarwa jikin waccan matar ya hauyi, ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana tunanin kowace irin halitta ce a gabanta. Karkarwa jikin waccan matar ya hauyi, ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana tunanin kowace irin halitta ce a gabanta.
Kin cuce ni, kin ci amana ta Kursiya, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Kamar yadda kika illata rayuwata, ke ma sai taki rayuwar ta illata. Sai kin yi da na sanin sani na a rayuwarki, sai kin yi da na sanin zalunta ta da kika yi. Cikin wata irin murya ta yi magana, ita ba muryar maza ba kuma ba ta mata ba. Ga magana tana yi tana ciccije bakinta har ta samu ta ƙarasa ta da kyar. Har a lokacin Kursiya bata ɗago kanta ba, jikinta bai daina rawa ba sai matsananta da yayi. Bata san me za ta faɗa ba, kamar yadda bata san kowace ce a gabanta ba. Mutanen da ta zalunta din suna da yawa a tarihin rayuwarta. Ba za ta taɓa gidaye mutanen da ta ci zalunsu ba. Ke da farin ciki kun yi hannun riga Kursiya, ke da rayuwa mai daɗi har abada. Dole ki ɗanɗana azaba kamar yadda kika azabtar da ni. Dole ki ji yadda mutum yake ji a lokacin da aka mayar da shi mutum mutumi. Za ki shiga rayuwar kunci kamar yadda ni ma kika saka ne rayuwar kunci na tsawon shekaru 15. Ke kuma kika ci gaba da rayuwarki mai daɗi. Ni ba zan yi mai daɗin ba saboda kin riga kin gusan mini da ita tun ina cikin mahaifiyata har lokacin da na shekara 15 a duniya. Kika ƙara lalata mini rayuwa. Na san bani da mamora a yanzu, na san rayuwata ta riga da ta gurgunta, ba kuma za ta taɓa gyaruwa ba har abada. Sai dai hakan ba shi ba ne ba zai hana ni ɗaukar fansar abin da kika yi mini. Fitowa ta daga cikin kwalba daidai yake da gushewar rayuwarki. Kin yi kuskure, kin tafka babban kuskure Kursiya, na cewa boka Fartsi, kin fi kowa sanin halinsa, saboda ba a kaina ya fara miki aiki ba. Ina so ki sani, da goyon bayansa nake tsaye a gaban ki yanzu haka, da goyon bayansa zan ɗauki fansa daga gare ki. Tana gama faɗin haka ta ƙilƙile da wata irin mummunar dariya mai ƙara, sai dai ko kaɗan fuskarta bata nuna alamar dariya ba, sai gangan jikinta da ke motsawa da ƙarfin gaske tana jijjiga. Zama ta yi a gefen da Kursiya take, ta saka hannunta mai ɗauke da zarazaran akaifu ta tallafo Kursiya ta tsuke fuskarta, yayin da wani irin ruwa mai kamar da jini ya riƙa furtsuwa daga bakinta yana zuba bisa cinyar Kursiya. Da sauri ta girgiza kanta, hakan ya sa gashin kanta ya sake barbazuwa har bisa fuskarta. Abin mamaki sai ga gashin yana zubewa bisa kanta yana sauka bisa jikin Kursiya. Tuni Kursiya ta gama kiɗimewa ta saka tafukan hannayenta ta kare fuskarta da su. Ko kaɗan ba ta son kallon halittar da ke gabanta, ta rasa da me za ta alakanta ta da shi, shin aljana ce ko fatalwa? Tsoron baka halitta ya gama wanzuwa a cikin zuciyarta, baki ɗaya gaban jikinta karkarwa suke, yayin da fitsari ya gama wanke kaf ilahirin kafafuwanta. Da ɗan yatsanta manuniya ta nuna Kursiya, sai ga aka yi jiki ta yi tsayi sosai har bisa kuncin Kursiya. Ta ce, kin ga wannan ruwan mai kama da jini da ke fitowa daga bakina? To haka ke ma yawu zai dinga dalala daga bakinki a koda yaushe. Yawu mai wari wanda kowa zai kyamace ki a kansa. Ciki kuwa har da ƴar taki da kika zalunce ni saboda ita. Ta rintsa idanuwanta sannan ta ci gaba da magana. Kin ga yadda baki ɗaya ta ce su manan ta bisa kaina ta zazzage? Haka taki za ta yi kema, sai kanki yayi kwal kamar na maza. Kursiya, kake taɓa tunanin a iya nan abin zai tsaya. Na miki alƙawarin gushewar farin ciki daga rayuwarki har abada. Na miki alƙawarin sai ki rasa dukkanin walwalarki. Yadda kika raba da rayuwata ke ma sai na raba ki da taki. Ki kasance a wahalce fiye da yadda kika yi mini. Tana gama faɗin haka ta miƙe cikin daƙiƙun da ba su wuce 2 ba zuwa 3 ta ɓace ɓad daga ɗakin. Ihu Kursiya ke sanyi sai dai a banza saboda babu wanda zai ji ta. Ɗakin da take kwana yana da tazara sosai da inda mutane suke. Bata sanya ya za ta fasalta halin da take ciki ba, bata sanya ya za ta ba da labarin wannan mummunan al'amarin da ke shirin faruwa da ita ba. Abu guda ɗaya tal ta sani, mutukar aljanar ta aiwatar da manufarta a kanta, lalle tana cikin matsala. Sosai take gwada wa mutane ƙiyayya, musamman ma wanda suke ƙarƙashin ta. Ya za ta idan ta wayi gari ta ganta babu gashi ko ɗiso a bisa kanta, bayan kuma yadda kowa ya santa da ado da gashi duk da tsufan da ta fara? Yaya za ta yi sanda ta tsinci kanta da dalalar yawo mai wari duk da irin izzar mulkin da take takama da su? Kuka take sosai a wannan gabar tana tunanin mafita. A yanzu dai ta tabbatar da kowace ce wannan fatalwar, ta tabbatar cewa Gimbiya Sa'adiya ce. Saboda a tsayin rayuwarta ta yi zalunci sosai, amma babu wanda ta yi zalunci kamar na Gimbiya Sa'adiya. Tun tana cikin mahaifiyarta take mata munanan abubuwa har sanda ta mallaki hankalinta. Amma me yasa Boka Fartsi zai mata haka? Me yasa zai bullo mata ta wannan hanya a matsayin hanyar da zai ɗauki fansa a gare ta? San bai mata adalci ba, bata tsammaci hakan daga gare shi ba. Komawa ta yi ta kwanta har lokacin jikinta bai daina karkarwa ba. Gaba da tashin hankali ba su gushe daga zuciya da gangar jikinta ba. Da zarar ta rantsa idan ta fatalwar take gani tana mata gizo. Idan ta buɗe kuma sai ta ga tamkar tana gabanta ne. Takamaimai ma ta rasa me za ta yi. Duk jikinta ta kudindine guri guda cike da tsoro. Fulani Kursiya, wani sashi na zuciyarta ya ambata. Kamar ke, duk yadda yake takama da mulki da sarauta amma a ce kina tsoron wata fatalwa can ko aljani? Ina ba girman ki ba ne. Barazanar banza ake miki. Ɗaya daga cikin makircin Boka Fartsi ne kawai ya aiko miki wata a matsayin Gimbiya Sa'adiya domin ta tsoratar da ke. Gimbiya Sa'adiya ta riga da ta ƙare ta. Wannan kwalbar da take cikinta tana da tabbacin ba za ta taɓa fitowa daga cikinta ba. Cike da ƙwarin gwiwa Kursiya ta saki dariya, tana jin amincewa 100% da sashen zuciyarta ya bata. Da haka har bacci ɓarawo ya sace ta ba tare ta san lokacin ba. A hankali take dan bubbuga ta bata ce uffan ba, kamar yadda ita ma Hafsan bata ce komai ba. Takalmanta da suke ƙarƙashin hammata ta zaro ta ajiye a ƙasa, sannan cikin ɗorewa fuska ta ce, "Gimbiya Hafsa na ke da wa? Yau ina lissafi shekara 18 kenan rabon da in ga ɗiga hawayenki. Yau kuma sai gashi kina kuka. Ke da waye haka?" Sake fashewa da wani kukan ta yi jikinta sai kyarma kuka yake yi, labbanta na dukan junansu. Mai martaba da ke zaune na kallon su bai ce uffan ba, sai dai har a cikin zuciyarsa yana tsananin takaicin halayen Kursiya. Ita san bata damu da damuwar wani ba, ta damuwa kawai ta sani. Bata damu da halin da wani zai shiga ba, halin da za ta shiga kawai ta sani. Kursiya shugaba ce mara adalci kwata-kwata wacce ta ƙi jinin wani ya raɓe ta.
Bai gama zancen zuci bai jiyo murya Hafsa na faɗin. Wai akan wa'ancin wulaƙantattun ne Abba yake min faɗa masu tsaron ƙofa. Alhali ba ni ce da laifi ba, su ne suke yi min rashin kunya. Tun bata rufe bakinta ba ta ji saukan mari a kuncinta. Tsananin ɓacin ran da kalamanta suka jefa shi ne ya sanya shi gaura mata mari ba tare da ya sanya yi ba. Bambare ta daga cikin Kursiya yana sake ƙoƙarin kai mata wani dukan ne. Kursiya ta sha gaban sa haɗe da riƙe masa hannu kyam, babu alamar tsoro a idanuwanta. Bai yin yunƙurin ƙwace hannunsa ba, sabon mamaki da tuhuma ya sanya ya tsira mata idanuwa. Abinda ko san da yake yaro ba a taɓa masa ba. Babu wanda ya taɓa riƙe masa tafin hannu da irin sigar da Kursiya ta riƙe masa a yanzu. Da ƙarfi ta yarfar da hannun nashi cikin izza da takama ta ce, "Yar tawa guda ɗaya tal da Allah ya bani ce zaka nemi cin zarafinta saboda wasu kaskantattun mutane can? Wallahi baka isa ba, ƙarya ka ta sha ƙarya mai martaba." Har a wannan lokacin bai ɗauke idansa daga gare ta ba, mamaki bai kau daga fuskarsa ba. Wai anya ko Kursiya ta san da wanda take magana kuwa? Anya ba taimakuwa ba? Ko dai ta ɗauka wanda bai mai martaba ba take magana da shi? Zancen zucin da yake yi kenan kafin ya sulale zuwa mazauninsa ya zauna yana tunanin abin da yake faruwa. Abu dai tamkar a mafarki. Ya ishe ki Kursiya, yayi magana da ƙarfi. Ita kanta Kursiya sai da ta tsorata. Hafsa kuwa har faɗuwa ta tsaba kiɗima, bata taɓa jin muryar abban nata kamar haka ba. Ba za ta kawo ranar da ta gan shi cikin ɓacin rai irin wannan ba, wanda har zai saka yayi irin wannan kururuwa mai tsananin ƙara haka. A kaf tarihin wannan masarautar babu sarkin da aka taɓa samun matarsa ta aikata irin abin da kika yi mini a yau. Hakan yasa tun daga sarki Abdulhakim wanda ya kasance sarki na farko, wato wanda ya haifi kakan babana, ba a taɓa samun wanda ya saki matarsa ba, sai a yau zan karya wannan tarihin. Wallahi Kursiya ba zan iya zama da ke ba, ki je na sake ki saki ɗaya. Za ki iya zama a nan ki idda, ko bayan nan ma za ki iya ci gaba da rayuwa a masarautar nan. Saboda ke ɗin majinin masarautar nan ce, sai dai ki sani aure na da ke ya ƙare, babu ni babu ki. Tsantsar mamaki ma bai bata ta iya furta komai ba, sai riƙe bakinta da ta yi, tana tunanin yadda ake da ɗaɗɗan sirrin ta ya ƙare ga mai martaba. Bata taɓa tunanin akwai wannan ranar ba, bata taɓa tsammanin akwai ranar da asirin nan nata mai tsananin ƙarfi zai ƙare ba. Sai dai kash gashi ayo ya ƙare, har sarki ya zartar da wannan mummunan hukuncin a gare ta. Bata makara ba ko a yanzu, domin ko saki ɗaya za ta iya komawa. Dole ta sake ɗaukar masa wani matakin. Ba ta jin za ta iya ci gaba da rayuwa ba tare da mai martaba ba. Murmushi ta saki mai ɗauke da ma'anoni kala-kala, sannan ta ja hannun Hafsa suka fice ko takalminta bata tsaya ɗauka ba. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ga sabon labari mun fara. Da fatan dai za a daure mu kai ƙarshen shi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.